Mu'amala ce tsakanin wanda ba yanda zai yi da kuma wanda yake da iya makwarar yadda zai yi ɗin. Sannan ita ce take nuna kai bawa ne. Kuma ba in kai addu'a ba sai an amsa maka ba, a mazauninka na bawa dole ne ka yi. Amma mu sani Allah karimi ne, in dai an roƙe shi to sai ya amsa. Amma mu sani fi ma ya kataruhu laka, sai abin da ya zaɓa maka, so da shi ya fi saninka kuma hakimu ne. La fi ma taktaruhu li nafsika, ba abin da ka zaɓa kanka ba. Sannan fil waqti allazi yaktaruhu laka, lokacin da ya zaɓa maka, la fil waqti allazi taktaruhu li nafsika, ba lokacin da ka zaɓa wa kanka ba. Mafi yawa mukan yi ci da zuci, in an yi addu'a sai muga kamar bata karɓu ba, kuma mai abun ya san lokacin da ya fi dacewa da kai amsa maka. Annabi alaihi salam ya yi addu'a ranar Litinin, Ahzabu sun kewaye Madina, hankali ya tashi, ko ban ɗaki mutum zai shiga sai da makamin yaƙi a hannunsa. Amma da wannan abin da ya taru, abin ya rikice, Annabi alaihi ya ɗaga hannu ya ce: munzilar kitab, mujriyar sahab, hazimal Ahzab, ihzimhu. Amma suka kwana Litinin ɗin, Talata, sai da Laraba daidai azahar Allah ya halaka su. So da kaga Annabi ne da kansa ya alaihi sai da kwana biyu. So da kakar mutum ya addu'a dinga ci da zuci. Sannan akwai wata matsala tamu ta addu'a wadda Allah yake watsi da addu'ar. Idan ka ga girman bukatunka to ka faɗi. Da yawa mutane mace muna da bukatu da yawa, ina ruwan Allah da bukatunka da yawa? In kana da bukatu da yawa ne dukkanin halittar Allah, shi a gurin Allah ba komai ba ne. Annabi alaihi ya ce fal yu'azzimil mas'ala. In zaka roƙi Allah, roƙe shi kai tsaye, domin la ya ta'azamu alaihi shay, ba wani abu da yake wa Allah girma ya kasa. Kowace irin buƙata kake ita gurin Allah, da ita da babu da ɗaya ce. Saboda haka nan ma ina roƙonmu, idan an ce addu'a, mutane su dinga daina ganin wai muna da buƙatu da yawa. In an yi guda ɗaya ta isa, kowa ba shi zai, kuma lokacin da yake so, kuma ta lokacin da in ya baka ɗin wannan abin zai fi maka amfani. Sannan kuma zai in kai addu'a wata ba za ka ganta a nan ba sai an je ƙiyama. In aka je ƙiyama aka dinga buɗe maka kwabet, kwabet, kwabet na addu'o'in da kai ba a baka a duniya ba, sai ka ce Allah da an sani dai ba a taɓa bani ba buƙata a duniya ba. Inda ka je ka ga ba komai to an baka a nan. Wani abin kuma karamcinsa sai ya raba ya baka wani a nan ya baka a can. Saboda haka in za mu yi addu'a mu girmama Allah subhanahu wa ta'ala, mai ikhlasi, kuma kar mu ci da zuci. In dai muka roƙe shi zai amsa, kuma komai yawan abin shi kenan. Wani abin ba za ka gani ba a lokacinka sai bayan ba kai. Akwai abokanmu da muka yi wasa tare da su, sun yi kangara, iyayensu ba abin da ba su yi ba, amma sai bayan duk iyayen sun mutu ba mai rai kuma suka gyaru. Ɗaya zo yake ce min, kaga yadda na dawo, duk ma'aikatar da aka kai ni sai kaga kowa yana yabo na, kuma na yi fice, kowa so yake mu'amala da ni, ba wanda ake jin daɗin da shi da adalci a shugabanci irina. Amma da kangararre ne na wato irin na faɗa wa sarki. So da haka iyaye, in kuka yi wannan addu'ar ku kwantar da hankali, kuma ku ci gaba da yi musu. A duniya kaf babu addu'a mai saurin shiga irin ta uwa ce wa 'ya'yanta. Kuma Ubangiji yana jin kunyar ku. Mu'amalan masu jin kunya yake. Duk wanda uwarsa ta mutu, sai mala'iku sun gaya masa kai ta kanka, wanda Allah yake raga maka saboda shi ya wuce. Saboda haka ku yi hattara, banda tsine wa yara, banda zagin su, a dinga yi musu addu'a. Ko mun kangarewa a yi addu'a za su gyaru da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah ya kaddara ku kuna da tausayi. Shi yasa da shawara in ta zo daga mace, in mai hankali ne zai karɓe ta, domin a cuɗe take da tausayi. Cuɗe take da tausayi. Sannan akan yi haƙuri da ku saboda san alheri da kuke ga 'ya'yanku. In kun haɗu da wani wanda kuke wa kyautatawa zato, kun dinga cewa wa 'ya'yanku addu'a kenan, ba wani abu ne ya ja ba, ƙauna ce. Shi kuma mai hankali sai ya abu amsa ya yi saboda ya biye muku abin da kuke so domin alheri ne.
To da Allah ya saka muku da alheri. Duk abin da aka lissafa a nan da buƙatun duk da aka faɗa ga baki ɗaya, da wanda mu ba mu iya faɗa ba ma na alheri, da wanda ko tunaninmu ba zai taɓa kaiwa ba na alheri, wanda Allah ya san akwai shi na duniya da lahira, Allah mun cure shi mun haɗa. Duk wani sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda tunanin ɗan adam ba zai iya kaiwa gare shi ba na duniya da lahira, shi ma mun cure shi Ubangiji mun miƙa maka. Saboda haka mu karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Yi salati 10 ga Annabi. Ana nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka sadiqun, wa na'udzu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka.